Idan wane shi a jagora, ai abin da yake ba daidai ba, ko shi ya koya ma mutane, to haka abin yake. Mutum na da rai ko bai da rai, da an yi wannan sharrin, zunubin da an ka rubuta masu wane, shi ma wane shi za a tattara yawa ne, shi ma sai a rubuta mai. Haka abin yake. Allah ya tsare mu. Illa ce ƙwarai da gaske, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Allah ya sauƙaƙa. Gida ya ba da haya, kafirai suna ciki, suna ta sabis ɗinsu ciki. Wani ma ya gina gida ya ba su karuwai ka zama, wani ma ya ba su masu sai da kayan barasa, kaza kaza. To duk abin da an kai, ko bayan mutum ya rasu, duk zunubin da ake samu nan shi ake ba mai abin. Wane ya koya ma wane sata, wane ya koya ma wane zina, wane ya koya ma wane liwatsi, wane ya koya ma wane gulma, wance ta koya ma wane kaza, haka za a yi. Mutum 100 ya koya ma sata, da sun yi sata kowa da zunubi ne, to sai a haɗa zunuban mutum 100 sai a sama wannan da ya koya musu, shi ko shi ɗaya a littafin shi. Iyakar illa kenan. Wance ita ta koya ma wance zina, in zina da mutum 100 ta yi, duk sai an haɗa zunubansu sai a sama wanda ya koya mata. Haka ake yi. Allah ya sauƙaƙa. To haka yake har wurin waƙe-waƙe da sauran duk abin da suke haramu. Wane shi ya so littattafai nai na fitsara, mujallu na fina-finai, littattafan soyayya, surutun banza da yofi. Kin ka aje, wallahi ko baki da rai, duk wanda an ka ara mai karanta, yawan zunubi, yawan zunubanki. Wane shi ya so kasisuwa ne na kiɗi da waƙa da rawa, in ma na kallo, in ma na saurare. Mutum bai da rai, kwakkalla gida mutum 50 an ara an kalla, yawan zunubin su, yawan zunubin ina mai gida da ya siyo za a rubuta mallahi ko yana kabari. Sai ranar da duk waɗannan kasusuwa sun ka kalle, ba a kallon su ko ba a saurare, wallahi sannan zunubi zai tsaya. Haka ake yi.